Fesa turare ta fita, wani miji ya ji ƙanshin wannan turaren, ko an ce sai ta sake yin wanka kafin ta yi sallah.
Eh, wannan an ruwaito daga Sayyidina Abu Huraira, yana tsanantawa ga macen da ta sanya turare, yana ba ta hukuncin kamar wadda wato ta yi zina, ma'ana ta yi abin da zai motsar da zina. Sai yana tsanantawa, yana cewa sai ta je ta yi wankan janaba. Amma wannan ta babin tsananta, ta babin wato gallazawa ne akan girman abin da ta aikata. Amma ba wai janaba ce ta hakikatan ba. Saboda haka babu koma, in ta koma ta tuba dai zuwa ga Allah jalla wa'ala, domin hadisin duk da yake a ta riwayar an ɗaukaka shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa dukkan macen da ta shafa turare ta fita, to ita mazinaciya ce. Amma yawancin malaman hadisi sun rinjayar da cewa magana ce ta Sayyidina Abu Huraira, ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma jumhurin malamai ba akan wannan suke ba, sun dai ɗauki wannan yana daga cikin manyan zunubai saboda ta zai kema abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ya hana mace in za ta fita ta yi turare. To kuma an san irin turaren da ake yi din, turare wanda yake ana wucewa zai ja hankali. Yawanci za a ga turaren wuta ne, shi yasa ma wata riwayar ta zo da kan cewa kada ta yi turaren wuta. An san shi inda yake kama jiki da kuma kama tufafi, inda mace tana wucewa za a ji shi.
Wani sana za su ce, malam, akwai masu saka turaren saboda wata manufa, masalan kamar za su sa saboda maza su ji. Wasu kuma suna sawa ne saboda dai kore wani iska, wani wari haka dai wanda zai iya damun su. To wannan za a iya ɗaukan shi ko ne akan niyyan shi ko duk gaba ɗaya?
Ba kawai niyya ba ta wadatarwa. Komai kyan niyya, dole sanya turare ɗin da zai sa a ji haramun ne ga mace in za ta fita. Abin da yake turaren da za ta sa don ya kada ya kawar da warin jikinta, a shi ba wannan turaren ne mai tashi ba. Yawanci shine deodorant wanda ake sanyawa a jiki, a gaɓoɓin jiki, wajen da ake yawan zufa, ƙarƙashin hannu da wajen da ake yawan zufa. To shi wannan idan aka sa shi baya tashi, shi kawai zai hana ko da mutum ya yi gumi ne, ko da ya cire kayansa a ji kayan suna wari. To irin wannan shi ba shi ake nufi ba, shi wannan babu laifi tunda baya tashi. Amma turaren da yake za a fesa shi a jiki, a fesa ta gaba, a fesa ta gefe, a fesa ta baya, kafin ma kuma ma a babban da shi kuma a ce an fesa na jiki, an turara kayan, an yi turaren wuta, an ɗauki fatalar an daɗa ƙara sanya ta a cikin turaren wuta sannan a fita. To wannan ka san abin da aka nufa dama ba kyakkyawa ba ne. In mace ta sanya wannan bai halatta ta fita ba.
Ko da ce idan fitan da za ta yi kai tsaye za ta shiga cikin mata?
Ko da fitar da to in dai za ta fita, in za ta zama to kan cewa cikin mata ne tsakankanin su shikenan. Amma ai dama ana maganan ne kan cewa fitar da za ta yi don ta janyo hankalin maza. Akwai waɗanda suka fassara magana Abu Huraira radiyallahu anhu na kan cewa ta je ta yi wankan janaba da ya ga wata ta faɗa, kan cewa abin da yake nufi da wannan wankan ta je ta wanke shi har sai warin ya fita daga jikinta, ba wai wankan janaba ba ne na hakikatan na hukuncin cewar janaba ta same ta kamar ta yi zina. Wato waɗansu fassara, akwai na ga waɗanda suka yi taujihin maganar Sayyidina Abu Huraira akan wannan. Ajin ɗaya daga cikin shurrah ɗin Abi Dawud, in ban yi wahami ba, shine ya ambaci wannan daga cikin, ban san ko Al-Khattabi ne Ma'alimus Sunan ba, ko kuma shi mai Bazlul Majhud, ɗaya dai daga cikinsu ya ambata wannan taujihin na maganar Abu Huraira radiyallahu anhu.
Na'am. To Allah ya saka alkhairi ma.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.